Yayan hannuna, ta faɗa tana sake kallon fuskarsa don ba wata daddara take yi da horo ba ita sam. Hakan ya sa wannan karan da ta ɗago ɗin bai ba ta damar mayar da kan nata ba. A sanye ya ɗan matsa hannun nata kaɗan yana ƙara tsare ta da idanu, muryarsa ƙasa-ƙasa sosai, sannan maganar tamkar wanda yake rowar da ya ce, duk irin zamantakewar soyayyar da kuka yi da shi shine tun yanzu za ki fara yi wa wasu haka? Kallonsa take da son ƙarin bayani domin gaba ɗaya ita sai da ta rasa inda maganarsa ta nufa. A ɗan sanyaye tana kallon yadda yayansu ya riƙe mata hannu kuma ya ƙi sakar mata bayan shi ɗin nan dai ustazu ne ko? Ta ce, yayanmu hannuna. Idanuwansa ya ɗan lumshe yana sakin hannun nata da yanayi na ɗan yarfar da shi kafin ya dube ta a yanayi na irin faɗa-faɗa ya ce, haba Umman Jiniyo, ba kya jin tsoron Allah ne ke? Ɗan kwalin ki fa ya zame a gabansa, babu abin da ya sha kanki. To wai ma dole ne ki ɗaukar masa kaya? Kika kuma tsaya magana da Jibril, shi kuma me kuka ce ne? Ido ta fara zarowa kafin ta shiga ɗago hannun nata ta ce, yayan wallahi ni ba abin da muka ce da Jibril, dama ina da haushinsa shi ne na so ramawa har ma na fara ramawar kuma sai na zo ɗin da ya ce kai ke kirana. Sannan shi yaya Suleiman yayanmu wai yana so na ya ce. Raiɓa ce amma kuma duk da yanayi na ɓacin ran da yake ciki bai ɗaga murya ya dinga faɗan da zai janyo da hankalin kowa kansu ba. A na yanayinsa dai ne za ka gane faɗa ne yake yi. Kin ga fa mijinki bai jima da rasuwa ba amma shi ne har kika manta da shi. Su ma fa kike don rabuwa da shi, shi ne har za ki saurari wanda maganar shirme? Haba Umman Jiniyo, a nan akwai adalci kuwa? Akwai adalci a cikin lamarin nan naki kuwa? Kina son zaman lafiya kuwa Maman Jiniyo? Subhanallah, gaba ɗaya sai ta samu kanta da rikicewa domin ita fa kanta ta gama tuhumar kanta ne akan yaushe ma ta rasa mijinta da har za ta kula waninsa. Kai ta ya za a yi haka? A birkice ta ce, wallahi na rantse da rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ido ya zaro a kausashe ce, rantsuwar ce duka ta mece wannan? Ke menene ma rantsuwa idan har kin san furucinki gaskiya ne? Ki riƙe maganarki kawai, ki riƙe abinki, bana son ji kawai. A rikice take kallon sa ya ɗaure fuska ya kuma cire kai a ɓangarenta. A birkice ta buɗe baki za ta kuma yin magana sai dai bai ba ta damar haka ba. Ya dakatar da ita da hannunsa na dama yana ƙara ɗaure fuskarsa, ya ɗauki wayarsa ya buga lambar direban wanda yana gani da gaggawa ya nufo motar ya buɗe da sallama a bakinsa ya zauna a mazaunin direba sannan ya yi wa motar ki yana mamakin fuskokinsu gaba ɗayansu domin da ba don ya kula da leɓen yallaɓai da ya ɗan motsa ba alamu amsa sallamarsa da sai ya ce ba amsa masa sallamar ba ma. Amma yanayin fuskokinsu yana addu'ar Allah ya raba su lafiya ba tare da ya sheƙe da dariyar da za ta iya haddasa masa fitina da aikinsa da mai gidansa ba. Balle ma fuskar Rehab ta yi tamkar ta bebi idan ya yi fushi. Ta yi takwab-takwab da ke nuni da ƙiris take jira ta fashe da kuka. Ta katon botik ɗin da ke ɗauke da sunan Lalla Shop suka biya, suna tsayawa aka ƙaraso da manyan ledoji ana turawa abin turawa na manyan shagunan siyar da kaya. Direban da ya fita ya buɗe aka ringa loda kayan har aka gama kafin su ɗauki hanyar gida cikin natsuwa. Kira ya kai na biyar kenan da mama ke sake gwada a wayarsa amma cikin ikon Allah har ta yi ta katse ba zai ɗaga ba. Wannan ya saka ta fara tunanin ko lafiya kafin ta sauke dubanta a kan Nihad da ke zaune tana riskar kukan jin mama dai bata aike su ba, haka kuma bata ma san da fitarsu ba. A nutse mama ta ce, haba Nihad, kukan nan ina amfaninsa ne? Wannan kukan ai ba shi da wani fa'ida. Me yasa za ki zauna yin kuka a kan tunaninki daban? Rehab ai tana da damar yin yawo da Sharif domin yayanta ne, Ko da babu Taufik a tsakani, Rehab a 'yar gidan nan ce tunda ta rayu da ɗan nan gidan. Balle ma ba wani abin da kika saka a ranki ba ne ba fa. Kina ganin yanayin fa kika saka damuwa haka a ranki bayan ba kyau damuwa irin haka ga mai ciki. Malika da ta gama shaƙa kawai sai ji ta yi bakinta na faɗin, "Mama, dan Allah ki daina magana haka. Idan ma abin da take tunanin ne sai me? Tsakani da Allah matar nan kina abin da kika ga dama. Idan ma abin da kike tunani ne kin isa ki hana ne? Nawa aka tsaya masa ya aji nawa aka tsaga masa ya ajiye ne?" Jibrin da ke gefe yana kallon Malika ya tabbata maganar nan fin ƙarfin bakinta ta yi ta fito, domin ba sa yi wa mamansu katsalandan a kan faɗan tsakaninsu ma balle ana yi wa na sama da su. Dan ya tare mata ya ce. Dan ya tare mata ne Jibrin ya sa baki ya ce, "Ai kuwa dai huɗu, wallahi huɗu kuma ai ba haramun ba ne sam. Mama, ba ma hakan ba ne ya saka su fita taron ba, Allah dai ya ba da haƙuri, fushin nan akan halal ai bai dace ba." Da sauri ne ta ɗebe su da kallon sama har ƙasa ta watsar ta ce, "Ke Malika, dama irin ku ne ƙannen mijin da ke da kuke wulakantar da matarsa, sai kun tashi aure ku auri mai dukanku zama a gidan abin tsoro, sai ki aura masa mana tunda ga dukkan alamu hakan kike so. To za ta bar gidan nan ne wallahi tunda wanda ya kawo ta ai ya mutu, sai fa ta ƙara gaba ta koma gidansu, ta koma harkar fim ɗinta a can ta fi auki." Ta maida duban ta kan Jibrin ta ce, "Kai kuma lallai na tabbata baka da wayo, kuma na rantse da Allah sai ka bar aiki a ƙarƙashin mijina, na ga ko ta ƙarfi ko ta tsiya, na ga taƙamar da kake har ka samu wajen saka baki a maganar mu ta cikin gida kai tsaye da kake cewa abin da ba haramun ba ne, wallahi mijina haramun ga kowace 'yar iska balle 'yar fim." Rai ce Malika ta ce, "Ke ai ga ki 'yar gida, gaskiya ba kya gane cewar ana ɗaga miki ƙafa don wanda ya isa ya ajiye ki." Da mamaki ma muke kallon Malika da ɗaga murya ta ce, "Malika, dama ba ki da mutunci ban sani ba, ba ki da kunya ban sani ba Malika. A kaina za ki ɗaga murya kina ja in ja da matar yayanki. Ashe dama ba ki da kunya har kike kama sunanta gatse-gatse kina mata rashin ɗa'a. Saura ki ɗauke ta da mari sai na san na haifi fitsararriya fanɗararriya. Ki ɗauke fuskarta da mari kawai na gane yarenki." Hankali tashi Malika ta kai gwiwoyinta ƙasa tana mai sakin kuka ta ce, "Mamanmu, yaya za mu yi mata ta shafa mana lafiya idan ba za ta rayu da mu a matsayin 'yan uwanta ba? Mama, kina kallo fa." Da sauri mama ta nufi wajen TV ta shiga wato wayar da ke jikin caji tana faɗin, "Ƙarya kike wallahi ƙarya kike, ni za ki ɗauko wa tashin balagar rashin kunya? Ni za ki sake dawowa da magana? Bari na gani ƙarshen rashin kunyarki, ban isa na yi magana ki shiru ba ko? To dawo nan." Da sauri Jibrin da zaman da yake a wajen dama don mama ta kiraye shi ne ta saka shi gwada kiran Sharifi shi ma ko zai ɗaga, bayan ta masa tambayar ina Rehab ta je da Sharif ya ba ta amsar bai sani ba, ya zauna don suna ta gwada kiran ne. Duk da mamaki yake irin yadda mamansu Lalla za ta biyo matar nan da ke tunanin don ta isa ne ake wani rarrashinta ana wani mata uzuri, ba ta san cewa don wanda ya ajiye ta ya isa ya ɗaga wa iyalinsa ƙafa komai rashin mutuncinsu ne ya sa ake kawar da kai da ɗanyen ayyukanta ba. Ya shiga faɗin, "Mama, don girman Allah ki yafe mana, ba za mu kuma yin magana ba. Ba ta haƙuri, ba sa haƙuri gaba ɗayansu kin ji?" A hankali Malika ke kallon irin yadda ya shiga mahaukaciyar damuwa don tana cikin damuwa haka. Mama na juyowa da wayar don fa ta yi niyya sai ta tsala wa Malika wayar nan don har ta iya buɗar baki don ta ga ana raba hali na rashin ɗa'a, ita ma ta ara take son ramawar. Sai ga shigowar Rehab da gudu wacce mota na tsayawa ba ta ƙara koda sakan ɗaya ba a cikinta. Ta arto a nakare ta Ta fashe da kukan da ke cinta irin na sharrin da aka yi mata, kuma aka hana ta fayyace cewar ba abin da ake tunani da ita ba ne ta ciki, wanda hakan ya saka shi faɗin tofa yana mai taɓa baki ya fita a motar, shi ma yana ta sauke ajiyar zuciya. Ya nufi ɓangarensa domin bai san ana can ana masa zaman kansa ana jira ya dawo ya ba da bayanin da aka aike shi ba. Tana shigowa ta shiga rarraba idanuwanta a kan wacce take nema ta sauke dubanta. Hakan ya sa da gudu ta ƙarasa ta ruƙunƙume jikin mama tana mai ƙara fashewa da kukan da ke nuni da an yi maka wulaƙanci mai tsanani. Sakin bulalar mama ta yi, gabanta na faɗuwa, hankalinta na tashi, tana kallonta ta ce, "Rihab, lafiya? Subhanallah." Rihab na shekar kukan da ta je yi tun ƙarfinta ta ce, "Ba abban Jiniyo ba ne? Ba shi ba ne ya ce wai ba ni da adalci, ba na tsoron Allah. Yaushe ma marigayi ya rasu da har zan fara kula maza? Ya ce wai har da su ma fa ne. Mama, haka na nufin kallon da yake min kenan? Don Allah Malika, ba ke bace shaida na yaya Suleiman ya min magana? Na ce masa ni kuma ba zan kula wani namiji ba sai a kiyama. Malika, shi ne yayanmu yake cewa ba ni da adalci, kuma ya hana ni rantsuwar cewa ba haka ba ne, ga abin da ya faru. Mama, ni zan daina tuna marigayi ne, ba zan taɓa son wani ko daina tuna mijina ba. Ba zan iya rayuwa da wani namijin da ba na ba, ya rasu ya tafi, don haka na yi haƙuri da maganar soyayya sam. Mama, ki faɗa yayanmu. Da ɗan sauri mama ke taɓa bayanta don ta hana ta kukan. Hakan kuma gaba ɗaya tunaninta ya gaji a kan maganar Rihab ɗin. Har sai da muryar Nihad ta karaɗe wajen da faɗin, Me yake jiran gani dama? Duk da ban san dalilinsa na tuhumar ki ba, ni na san babu abin da zai iya ci a wajen mace irin ki. Na ɗaga hankalina ne don ban san irin malamin tsibbin da kike aiki da shi ba, domin ba na so a haye min kan miji a lokacin da bai sani ba, ko wanda ya rasun ya saki. Ko wanda ya rasun sake aka yi kika gama riƙe masa kurwa kika kai shi ƙiyama, domin ai ba wanda ya san ciwonsa sai mutuwarsa. Ba adalci ba ne kaɗai ba ki da shi, har da rashin imani. Ki mutu don kuka idan kina so. Motar mijina ne, na haramta miki ita Rihab, ba na so, kar na kuma gani. Idan har kika yi gigin kuma kusantar hakan, zan nuna miki nawa takun ya fi ƙarfinki. Kokawa idan ta haɗo da lamarin mijina ba ni da hankali. Na rantse miki da Allah ba ni da hankali. Don ko maganar da ya gabata an ce mini wasa ne, Laila ba ta cikin maganar son mijina, hakan bai saka na kuma sake mata jinina ba. Duk da ita jinina ce na saɓa mata, kar ki kuma shigan min motar miji. Tana gama faɗa ta juya fu da hijab ɗinta, tsabar masifa ta cire shi daga kanta. Yake wuyanta ya karkace ya fita waje. Da kallo mai matsanancin mamaki Rihab da kukanta ya tsita kama mama suka raka ta. Wani dunkulallen yawu mai zafi da kauri ne Rihab ta haɗiye da ƙyar. Ta sake bin hanyar da ta bi ta fita. Gaba ɗaya sai ta nemi kukan da take yi ta rasa, ta mai da dubanta wajen Malika da ita ma har yanzu hanyar take bi da wani mamaki kafin ta sauke akan bodyguard ɗin da ya sa kansa sosai, domin tunda ta ƙure shi da kallo gaba ɗaya ya rasa bakin magana ko ƙarfin yin magana. Muryar mama a sanyaye tana kallon Rihab da ta gama wanke fuskarta da hawaye ta ce. Ta riƙe hannun Rihab suka koma saman kujera. A sanyaye, "Jibrin, ka je abinka ka ji," mama ta faɗa. "Ka yi haƙuri da hayaniyar da ya faru da matar mai gidanka, na tabbata matsalar ciki ne ke haddasa mata wasu abubuwan." Shi dai kansa ya gyaɗa ya yi godiya ya miƙe sumu-sumu ya fice a falon. A sanyaye mama ta dubi Malika ta nuna mata kusa da ita da hannunta kafin ta kai dubanta inda Lalla take. Ta hango ta can nesa gaba ɗaya kuma hankalinta na kansu. Wato ta gama rikodin ɗin komai a abinta. Kanta ta cire bayan ta zabga mata rara ta maida kansu su dukansu. A sanye ta ce, "Rihab, ki yi haƙuri da irin abubuwan da ke faruwa tsakaninki da matan nan.
Ina mai baki haƙuri da faɗa miki ki mayar da komai ba komai ba ne, don shi haƙuri ba a taɓa jin wanda aka ce ya yi asara don yana haƙuri. Sai dai a ce haƙurinsa ya kai shi ga cin riba. Rihab, yana baki haƙuri ne ba don ta fi ki muhimmanci a gidan nan ko ta fi ki wani ƙarfi ba. Ina baki haƙuri ne don tana aure da igiya auren yayanku, haka kuma tana ɗauke da cikinsa a jikinta. Ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da faɗin, ko ita ce ta saka darar ko menene wannan Allah ne masani. Amma lamarin tana bani mamaki, haka kuma ina cikin tunanin irin sakenmu mu iyaye akan 'ya'yanmu. Allah ya shirye ta ya ganar da ita, domin idan har ta ci gaba da haka zan iya cewa har mu da muke tare da su mun shiga uku, balle shi balle kuma iyalin da za su fara tarawa. Sai dai sam bata san wa take aure ba, ban san kuma yaushe za ta fahimci cewar wanda take auren nan mutum ne shi mai matuƙar yi wa ɗan adam uzuri. Amma da zarar ya cire kansa a kanka kuma sai yadda Allah ya yi da kai. Idanuwanta ta lumshe bayan ta sake kallon gaban goshin Rihab domin kanta ta sada ƙasa da maman na magana. Gaba ɗaya irin tunanin da ke ta bijiro mata a kan lamarin yaron nata suke sake shigowa kanta tare da son hargitsa tunaninta. Kanta ta cire ta maida wajen Malika da ke zaune a darare ta ce, "Ni dai ban baki irin tarbiyyar nan ba ko don kina ganin tana yawan tada zaune tsaye a lokacin da ya dace ta sassauta fushinta ta cika ɗaukaka shi da saka rigima a lamarinta ne ya sa kika fara koya har kika mayar mata da magana. Malika kenan, halayen yau da gobe yana iya sakawa ki gundura da yayanki. Ko kina son ce min rashin kunyar taki ta kai ki yi wa matarsa rashin kunya, shi kuma ki girmama shi?" Kai Malika ke girgiza, muryar tana rawa ta ce, "Mama, ki haƙuri, ba zan kuma ba." Mama ta ce, "Ki ma kuma Malika, ki ma kuma. Kuma idan ta faɗa mijinta ya zartar da hukunci a kanki Malika, ba ni da ja a kan hakan. Ki sani Allah na iya jarabtar ki da halayya irin nata. Allah ya sauwaƙa ya kiyaye. Kafin a kullace ki za ki so a yi miki uzuri, a ɗan sassauta wani abin a kanki. Ku sake yi mata uzuri, wanda ya kawo ta ya fi ku sanin wace ita. Idan har haka ta zaɓa, Allah ya taimake ta ta ci gaba da yi. Amma ku da na isa da ku, gaskiya ba zan iya barin ku da wannan ɗabi'un ba. Malika dai ƙara sa kanta a ƙasa ta yi tana sake ba ta haƙuri har ta ji sanyi-sanyi, inda Rihab ta sake ba ta haƙurin. Ita ma duda ba abin da ta yi kafin maman ta ce, "Kin ga Rihab, ba ni wayar can, maza ku hau sama ku ci abinci ku yi sallah ku kwanta. Ga 'yata a kular min da autata banda jan kunne, kar ta faɗi laifukan ko gaskiya, kar a wahalar min da ita, kun ji?" Da to suka amsa kafin Rihab ta kinkimi Lalla da ke shafo kumatunta tana faɗin, "Anti Rihab, kuma dukan kiyayen namu yayi ne kike ihun nan? Na ga ita ma Anti Nihad yau ta yi kuka irin na tasha dukan nan. Allah ya taimake ni yau ba abin da na yi na rashin ji da har ni za a haɗa. To kuma Anti Rihab, ke yanzu kin haƙura ba za ki faɗa yayin namu gaskiyar lamarin ba? Na ji kina cewa ya ƙi bari ki faɗi gaskiyar lamari. Me gaskiyar lamarin ne, Anti Rihab?" Malika ta dungure kanta tana biye da su amma bakinta gum duda uwar maganar da ke cin ranta. Ta ajiye har su shimfiɗe a kuɗin can ta yi barci domin Jiniyo na bayan inna ta goya shi bayan ta masa wanka ta ba shi abincinsa ya ƙoshi na masha Allah sai ya ɗora rigima, hakan ya sa aka saba shi a baya ya shiga kora hutunsa a nutse.